Matasa dai aka ce su ne ginshiƙin al'umma. Matasa da dama na shiga damuwa musamman a irin wannan lokaci da ake fuskantar tsadar rayuwa sanadiyyar ƙarancin abin hannu. Sai dai rayuwar matashi ba za ta taɓa yin nasara ba matuƙar babu aikin yi ko sana'o'in dogaro da kai. Amma wani abin takaici, duk da wannan hali da ake ciki na tsadar rayuwa da wahalar samun aikin yi, sai kaga matasan kan raina ƙananan sana'o'i inda suke zaman jiran samun wani babban aiki ko wata babbar sana'a wacce za ta kawo musu manyan kuɗaɗe lokaci guda, ba tare da tunanin fara ƙaramar sana'a kafin babbar ta zo ba. Sana'ar yankan farce, wankin takalmi, sayar da ruwa ko lemo a kan danja sana'o'i ne da suke da sirri matuƙar mutum ya ɗauke su da muhimmanci. Amma da yawan matasa mummunan tunani da raina sana'o'i yasa sun gwammace su zauna ba su da ko sisi da su yi irin waɗannan sana'o'i. Hakan ne yasa Kakaki 24 ta zagaya don jin ta bakin wasu matasa marasa aikin yi ko ta yaya suke gudanar da rayuwarsu a irin wannan lokaci.
Gaskiya a yanzu ban da sana'ar da nake yi saboda ina yin karatu ne a wannan lokaci. Ƙalubale in na ce abin kaza, za a ce mun a wannan lokacin babu, wanda inda ina da sana'a da hakan ba za ta kasance ba. Matasa 'yan uwana su dage gaskiya su samu sana'ar yi. Kar ka ɗau sana'a ƙarama ka ce kai ba za ka yi, ai ka rena sana'a.
Amma dai da a baya na yi saboda na raina ba ta kawo min abin da nake so. Na yi karatu, ina tunanin karatun da na yi zan samu babban aiki, manyan kuɗaɗe su zauna. Kai, ƙaraman nan ba za ta yi ba saboda babbar sana'a ita wacce za ka biya kanka buƙatunka, wani ma har ya shafa a tattare da. Akwai lokacin da babbar aminiyata bikinta ya tashi, haka na fuskanci wannan ƙalubalen saboda ba ni da kuɗi, gashi ina son in yi ankon, ƙarshe sai barin ma ni gida ne na tafi gidan yayata na zauna.
Su ma a nasu ɓangaren wasu daga cikin matasan da suka rungumi ƙananan sana'o'i sun bayyana mana irin nasarorin da suka samu sakamakon rashin raina sana'ar.
Ina sana'an wankin hula ne. A gaskiya dalilin da yasa na fara wannan sana'an, farko dai sai in ce sha'awa ce ta nuna min haka. A nasara sosai ma an samu, alhamdulillah. Nasara kuwa tana daɗa samuwa sosai, ba laifi.
Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Yankan farce ya yi min riga, ya yi min wando, kuma gashi ina cikinsa, ina cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya na fuskanci ƙalubale, tsangwama, tana ƙasƙantacciyar sana'a, kuma na gode wa Allah da na kasance a haka. Eh, a gaskiya shawarar da zan bayar ga 'yan uwana matasa shine duk ƙanƙantar sana'a ya fi ba a yin ta, ka riƙe ta, ka tabbatar da cewa ka riƙe gaskiya a cikinta.
Ina yin sana'ar ɗinki. Maman mu ce take yi, mun taso mun ga tana yi, mu ma muka zo muka fara. A hankali a hankali dai gashi nan ana ta dai tattaɓawa, ana rufa wa juna asiri. Mutum yana juya biyar tana zama 10, ai da daɗi. Ko da a ce ba a samu da yawa, ko kaɗan ake samu, to kin ga ai ya fi dai a ce ba a yi ba.
Samun nagartattun matasa shi yake nuna samun kyakkyawar makoma a gobe.